Ya Ali, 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 ya Ali.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على من شرفت الصلاة بالصلاة عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين، واللعنة الدائمة على أعدائهم ومبغضي أتباعهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ci gaba da bayanai da muke na jerin waɗannan bidiyoyi game da Idin Ghadir mai albarka, kamar yadda ya gabata a mahadarorin da suka wuce, mun yi bayani akan menene Ghadir da abin da ya faru a wannan idi na Ghadir, wanda insha Allahu a yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya, inda za mu fara bujiro da wato ainihin wasu tambayoyi ko kuma wasu shubuhoyi da wasu waɗanda ba 'yan Shi'a ba suke kawo 'yan Shi'a a matsayin wato ainihin wani ƙalubale ko kuma kule game da aƙidarsu ta imamanci. Daga ciki sukan ce, in dai ya kasance cewa wato kamar yadda kuke ƙudurcewa 'yan Shi'a, ko kuma ya tabbata a ruwayoyi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: "Man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, allahumma wali man walahu wa adi man adah wansur man nasara wa khudhul man khadhala." Sukan ce in dai da gaske ne wannan ruwayar da kuka rawaito ta, muka rawaito ta a littattafanmu, cewa tana nuni zuwa ga imamanci da jagorancin Imam Ali alaihi salam bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, menene yasa sahabbai na manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a lokacin da suka zauna a rumfar Saqifa, Saqifatu Bani Sa'ida, a lokacin da aka zo za a nada wato ainihin Abubakar, har ma da lokacin Umar, me yasa wato ainihin sahabbai lokacin da suke wannan jayayya, mutanen Madina wato suna cewa su ne za su karɓi wannan khalifanci, mutanen Makka suna su ne za su karɓa, me yasa ba a samu sahabbai sun ce a'a, ai sun kafa hujja da hadisin "Man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu"? Me yasa sahabban na a wannan lokacin ba su ce a'a, ai Ali ya kamata a naɗa, shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ban mana a ranar Ghadir watanni 3 ko watanni 2 da wasu kwanaki da suka wuce? Me yasa sahabbai a cikin wannan tattaunawar tasu ba su kawo wannan magana ba? Wannan tambaya ta farko kenan. Sannan tambaya ta farko sukan ce wato ainihin in dai hadisin ne yana nuni zuwa ga imama, shin zai yi a hankalce wato ainihin duk sahabbai su shiru a wannan lokaci din, ba ya zamanto cewa ba su kawo wannan magana ba? Kuma shin sahabbai sun fahimci wato ainihin ma'anar ainihin khalifanci a wannan hadisi na Gadir ko ba su fahimta ba? Sannan Imam Ali alaihi salam ya kafa hujja da wannan hadisi ga sauran sahabbai akan cewa shine yafi cancanta ko wannan khalifanci da imamanci haƙƙinsa ne, ko bai kafa hujja ba? Insha Allah a wannan bidiyo na farko za mu fara amsa tambaya ta farko, cewa me yasa sahabbai ba su wato ainihin kafa hujja da hadisin Ghadir ba a wannan zama da aka yi na tattaunawa, har da ta kai ga sun yi rikici a tsakaninsu kafin su kai ga wato ainihin a miƙa wa Abubakar su ce shine zai zama shugabansu bayan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda a lokacin Imam Ali alaihi salam da sauran wasu sahabbai da Ahlul Bait alaihi salam sun shagalala da binne manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yi masa sallah bayan ya yi shahada ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sukan kawo wannan iskalin su ce ai ba mu ji sahabbai sun kafa hujja ba, sun ce ai manzo Allah ya naɗa mana Ali a ranar Ghadir, ya ce "Man kuntu maulahu". Amsa wato ainihin game da wannan wato shubha ko tambaya da suke kawa, na farko za mu ce musu a'a, lallai wannan magana ba haka take ba. A farin fari, tashin farko, za mu ce musu tabbas wato ainihin an samu daga cikin mutanen Madina sun kafa hujja da wannan hadisi din, ko kuma alal aƙalli sun ce Imam Ali alayhi salam shi za a naɗa, shi za su bi lokacin da suke jayayya da ɓangaren mutanen Madina da ɓangaren wato mutanen Makka. Kuma wannan abu ne wanda ba iya littattafan Shi'a ba, har littattafan Ahli Sunna wal Jama'a sun kawo wannan tattauna. A cikin tattaunawa akwai sahabban da suka ce su Ali, tare da cewa Imam Ali alayhi salam baya gurin, amma akwai wanda suka ce a Imam Ali alayhi salam za su bi, wanda wannan ba komai yake nunawa ba face cewa suna da wata sabiƙa, akwai wani abu da suka dogara da shi, shine wato ainihin waƙi a Gadir. Babu wata amsa ba bayan wannan ba, saboda a lokacin Imam Ali alayhi salam baya gurin. Daga Umar sai Abubakar sai Sa'ad bin Abi Ubada da ainihin Abu Ubaida bin Jarrah, su ne suke wannan gurin.
Sai sauran mutanen Madina da kuma Ansaru da Muhajirun su ne suke wannan gurin. Imam Ali alayhi salam baya gurin, amma aka samu suka ce ko ma mutanen Madina suka ce a'a, su Ali za su bi. To wanda yake nuna cewa lallai akwai wani abu da suke dogara da shi, ba ma iya hadisin Ghadir ba, da wasu abubuwa da yawa da suka gabata tun manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana nan. Daga cikin waɗanda suka kawo wannan magana a cikin littattafan Ahlus Sunna wal Jama'a akwai littafin wato Al-Kamilu fi Tarikh na Ibn al-Athir a juz'i na 2 shafi na 325. Kamar yadda ya zo wato a wannan shafi na 325 ya kawo magana wato ainihin Saƙifa da abin da ya faru, yake cewa lamma tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yayi wato ainihin wafati, ijtama al-ansaru fi saqifata Bani Sa'ida, wato mutanen Madina suka haɗu a wannan Saqifatu Bani Sa'ida, wannan wuri, liyubayi'u Sa'ad ibn Ubada, saboda su yi wa Sa'ad dan Ubada mubaya'a, shine khalifa. Fa balagha dhalika Aba Bakr, sai labari ya kai wa Abubakar, fa atahum wa ma'ahu Umar, sai Abubakar ya zo a tare da shi akwai Umar ɗan Khattab, wa Abu Ubaida bin Jarrah, da kuma Abu Ubaida ɗan Jarrah. Faqal, sai ya ce ma hadha, me yake faruwa nan? Faqalu, sai suka ce minna amir wa minkum amir, a cikin mu akwai sarki, a cikin kuma akwai sarki. Faqala Abubakar, sai Abubakar ya ce minnal umara'u wa minkum alwizara, a ai a cikin mu a ce jagororin suke, mu ne muka yi jira, mu ne manzo Allah yake cikin mu wato, wa minkum alwizara, ku kuma a cikin ku wazirai suke. Thumma qala Abubakar, sannan Abubakar ya ce da su qad raditu lakum ahada fadhain rajulain Umara wa Aba Ubaida amina hadhihi al-umma. Yake cewa na yardan muku wato ɗaya daga cikin waɗannan manya-manyan mutane guda biyu, manya-manyan mutane guda biyu, Umar da Abu Ubaida, ku zaɓi dai a ciki ya zama shine khalifa. In girma ne, ina Imam Ali alaihi salam? Faqala Umar, sai Umar ya ce ayyukum yadibu nafsan an yakhlufa qadamaini qaddamaha nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa waye ransa zai daɗi? Shi kuma Umar ya ce wane mutum, wane ne ransa zai daɗi ku gabatar da digadigai biyu ya gabata a gaban digadigai biyu da manzan Allah ya gabatar da su? Fa baya wa Umar, take kawai sai Umar yawa Abubakar ya yi musu zire, kawai yawa Abubakar mubaya'a, wa baya a hunnas, sannan su ma mutane suka yi wa Abubakar mubaya'a. Wanda wannan shi ma wani bahasi ne mai zaman kansa, kamar wani shiri ne shi ma in ya gama sai ya karɓa. Faqalat al-ansaru aw ba'd al-ansar, nan ne shahidin magana mu, mahallin shahid. Faqalat al-ansaru aw ba'd al-ansar, sai wato mutanen Madina ko sashin mutanen Madina, ba dukansu ba, suka ce la nubayi'u illa Aliya, la nubayi'u illa Aliya, ba fa wanda za mu yi wa mubaya'a sai Ali. Qala, sai ya ce wa takhallafa Ali wa Banu Hashim wa Zubair wa Talhatu anil bai'a. Waɗannan duk su suka ƙi yin bai'a, da Imam Ali da Zubair da Talha da sauran dangin Annabi suka ce ba za su ba Abubakar ba. Wa qala Zubair, sai Zubair ya ce la ughmidu sayfan hatta yubayi'u Aliya, ba zan wato mai da takobi na cikin kubanta ba sai wato ainihin an ba Ali an yi masa bai'a. Fa qala Umar, sai Umar ya ce khudhu sayfahu wa dribu bihi al-hajar, ku ɗauki takobinsa ku karya ta, ku buga ta da dutse ta karye. Thumma atahum Umar fa akhadhahum lil bai'a, sai Umar ya zo ya kama su wai ya kai su su yi bai'a. Mahallin shahid, abin kallo a nan gurin a cikin wannan wato ainihin faɗinsa da yake cewa faqalat al-ansaru aw ba'd al-ansar la nubayi'u illa Aliya, wato ainihin mutanen Madina ko dukansu wanda suke gurin a cikin Saƙifa, ko kuma wato ainihin sashin mutanen Madina suka ce ba za su yi wa Ali bai'a ba, ba za su yi wa kowa bai'a ba sai Ali, ba za su bi Abubakar ba, ba za su bi Sa'adu ba, ba za su bi Abu Ubaida ba, ba za su bi Umar ba, sai wa? Sai Ali dan Abi Talib alaihi salam. Wanda wannan shine muke so mu yi istidlali da shi mu kafa hujja cewa me yasa mutanen Madina ba su kafa hujja ba. Kaga wannan yana nuna cewa a'a, a gurin ma an kama gana Imam Ali alaihi salam. Kuma ba komai ba ne yasa Imam Ali alaihi salam suka kama gana Imam Ali alaihi salam sai dogaro da suka yi da wani abu, shine nassi manzo Allah ya nada Imam Ali alaihi salam, sun sani.
Wannan ita kaɗai ce amsar da za ta fito, domin Imam Ali alayhi salam baya gurin kuma suka kawo maganarsa. Waɗanda suke gurin Abu Ubaida, Umar da Abubakar da Sa'adu, su ne suke gurin. Amma sauran, Imam Ali alayhi salam yana can ma ya shagaltu da wato ainihin yi wa manzo Allah sallah da yi wanka da binne shi. Amma suka kawo wannan magana, wanda hakan me yake nunawa? Yake nuna cewa lallai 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 wato ainihin a tabbas sun fahimci cewa wato ainihin Imam Ali alaihi salam, ko suna da tunanin cewa Imam Ali alaihi salam shine wannan wanda wato ainihin yake manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ban musu. Da haka wannan tambaya cewa wai me yasa sahabbai ba su kafa hujja da hadisin Ghadir ba a wannan lokaci, wannan abin tabbatacce ne. Akwai wanda sun ce Imam Ali alaihi salam suke tare da shi, kuma ba kuma ne yasa sai saboda ba wai haka kawai suka faɗa ba, tunda Imam Ali alaihi salam baya yan takarar da suke gurin ma da ake nema su naɗa a tsakaninsu. Wannan dalili na farko. Sannan dalili na biyu, wato ainihin saɓanin da yake tsakanin wato sahabbai da aka samu ruwayoyi na tarihi da yawa, tarihi Ɗabari da wani sun hakaito wato irin dambarwa da kai ruwa rana da aka yi a tsakanin sahabbai a wannan lokacin. Aka zara ta kubba, aka yi ƙone-ƙone, irin abubuwa sosai aka yi akan wato ainihin a wannan lokaci. Wasu suka kasance tare da Imam Ali alayhi salam, kamar irin su Salman da Miqdad da Abu Zar da waninsu, suka ce suna tare da wato ainihin Imam Ali alaihi salam. Wasu kuma suka ware suka ce a'a, ba sa tare da Imam Ali alaihi salam. To waɗannan da suka ware suka ce suna tare da Imam Ali alaihi salam, me ware wasu yake nunawa? Me ware wasu yake nunawa? Ware wasu yana nuna cewa lallai sun dogara da wani abu, cewa akwai nasoshi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da suke nuna cewa manzon Allah ya bar wasiya, ya bar Imam Ali alaihi salam shine a matsayin khalifansa. Domin da ba dan haka ba, da waɗannan ba za su koma ba bayan Imam Ali alaihi salam har su ringa cewa shi za a yi mubaya, kuma sun kafa hujja wato ainihin da waɗannan dalilai. Sannan wannan kenan. Da haka wannan dalili na farko kenan da yake nuna cewa wato ainihin sun san da wannan wato mas'ala ɗin ta cewa ta itijaji ko kuma sun san da cewa hadisin Ghadir manzo Allah ya ba Imam Ali alaihi salam, saboda sun ambaci Imam Ali alaihi salam a wurin tare da baya wurin. Sannan kuma wato ainihin sabanin da yake tsakanin sahabbai. Wannan amsa kenan ta farko wato game da wannan matsala, me yasa sahabbai ba su yi ihtijaji ko sun kawo wannan hadisin na Ghadir ba, sun tuna wato abin da ya faru a hajjin bankwana. Insha Allah a wato bidiyo na gaba za mu amsa ragowar tambayoyi game da cewa shin sun fahimci abin da 'yan Shi'a suke kai na cewa Imam Ali alaihi salam shine khalifa ko ba su fahimta ba. Sannan shi kanshi Imam Ali alaihi salam ya yi magana, ya kafa hujja da wannan hadisi ko bai kafa ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.